Samu na ku ce to gwamnati, yanzu dai kin ce tahiya ta zama tamu, to ga matsalolinmu, muna son ki kawo muna gyara kansu. Muna baki tabbas in aka takaita wannan ɓannatocin da ake, wallahi Allah zai amshi addu'anmu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara sabkan muna da arzikin shi, mu wadatu da na kowa.
Wallahi
Duka wannan turawan da kuke kallo suna ta kewaye da mu ko, duka arzikin ne suke ma kaf insu. Har ita Rasha mana tana da intérêt, in ba ta da intérêt ta zo. To amma sai mimi a ya za a yi su so mu intérêt ne.
Malam ya ce ba su samu kuɗi Yahudawa.
Yanzu aƙalla bari in buga wani misali wanda yake yanzu zan ce suna da iko a kan shi. Mun sha kira kan gwamnati a kawo gyara, a sa addini a cikin lakwal, a sa addini a cikin tahiyar sojoji. Ba mun ce babu ba, a sa a ƙara. Muna fahimta? Yanzu can wurin sai su ce ba su ke mulki ba. Ni na yi magana ɗaya daga cikin rabka-rabkan ya ce malam abin ya yi ƙarhinmu ne, to yanzu naku ne, ko ba haka nan ba? Yanzu kuke mulkin ko, to ku ce duk abin da za a yi a sa addinin na a ciki. Ta ya za a ce ana formation babu sallah, babu azumi? A to kaga wannan misali ne wanda yake ƙarami wanda kuma suna da iko kan shi. Su tara sojawa su nuna musu cewa ba fa da ƙarhinmu ba ne muke tahiya, wallahi ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara, da na Allah ne. In muna saɓan Allah babu yadda za yi Allah ya taimake mu. In ba na manta ba, ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da ɓangare biyu yake faɗa, abin da ke tasiri, abin da ke kawo taimako shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? Ya ce to in kuma duka ɓangaren kowanne bai da tsoron Allah, muna fahimta, abin da zai tasiri shine wa yahi wani iya ƙarya, wa yahi wani iya makirci, wa yahi wani iya zalunci. Muna fahimta? To amma har yanzu da saura. Kuma ina ba ku tabbas shugabanni sun ga tasirin addu'a, shi yasa suka ce wannan tahiya ta malumai ce. To dan Allah in dai tahiyar ta malumai ce, alhamdulillah ana ganin canji, muna sa a ƙara gani. Akwai abubuwa diya wanda yanzu dama ce Allah ya baku, wallahi za ta wuce, wallahi za ta wuce.
A samu manyan malamai gaskiya.
Da kun yi da baku yi ba za ta wuce. Kuma in kun yi alheri ma mutane sai sun zage ku, ko ba haka nan ba? In kun yi sharrin ma sai sun zage ku. Shi ɗan adam da kake kallo babu wanda ya isa ya gamsar da shi sai Allah.